الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Bayan haka, 'yan uwa al'ummar musulmi da ke tare da mu a wannan darasi namu mai albarka, ina mana gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya shiryar da mu, ya shiryar da zuri'ar mu. Kuma muna roƙon Allah ya gafarta mana, ya gafarta ma iyayenmu na haihuwa da iyayenmu na addini. Allah ya tsare mana imaninmu da mutuncinmu. Allah ya hana mu ganin baƙin ciki duniya da lahira. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, makon da ya gabata na fara gabatar da darasi akan wasu ɗabi'u da nake fahimtar cewa su ne suke haifar da fyaɗe, wato abin da ake yi a yau, abin da ake kira rafi. To, na faro darasin sai masu kula da lokaci suka gaya mun lokaci ya yi, saboda haka na dakata akan yin darasin. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, daga cikin abubuwan da ke farar da harkokin fyaɗe a yau, yaɗuwar wayoyin hannu a hannun samari da 'yan mata. Ita wannan waya ta hannu da kuke ganinta a hannun 'yan mata da samari, to idan kana neman buldoza da take rugurguza tarbiyyar 'ya'ya mata da samari, to idan ka samu wayan nan ta hannu, to an kai ƙarshe. Domin a cikin wannan waya akwai wani lungu da ake kira YouTube. Ana iya samun fina-finai na batsa, na tsiraici, na shaidanci daban-daban a ciki. Akwai Facebook, akwai Instagram, akwai WhatsApp, akwai Twitter, akwai abubuwa daban-daban waɗanda yara da samari suke amfani da shi. Inda za ku kula, yarinya sai ta saɗaɗo a hankali da daddare, ƙarfe 12 na dare, ta fito daga ɗakin 'yan uwanta 'yan mata, ta koma gefe tana free call da wani saurayinta, kila yana Lagos, kila yana America, kila yana London, kila yana gu kaza, su kwashe aƙalla awa 2 ko 3 suna maganganun batsa. Idan ma tana buƙatar su yi abin da ake kira video call, sai ta kirawo shi tana tsirara, ga tsirecinta, nonanta da duk ɓangaren jikinta yana gani, shi ma ya tsirara. Ta wannan hanya za su bi su biya ma junansu buƙata. Samuwar irin wannan kafafen yada labarai ko na magana, waya da hotunan batsa da fina-finai da ake kallo na batsa a yau, suna daga cikin abubuwan da suke haifar da harkar raping a yau. To ya kamata iyayen yara da iyayen yara 'yan mata, kowa ya sa ido akan 'ya'yansa. Kaga yarinya budurwa da manya-manyan wayoyi a hannunta masu matuƙar tsada, wayar 75,000, wayar 50,000, wayar 35,000, amma kila ma a daidai wannan lokacin mahaifinta sai a yi kwana 3, 7 a gidan shi ba a ɗora abinci ba, amma ga wayoyi masu tsada a hannunta.
Saboda haka ina take samun wa'innan wayoyi? Daga irin wa'innan abubuwa da aka ambata. To yana daga cikin abin da ya kamata mutane su kula da shi, kuma yana ɗaya daga cikin abin da yake haifar da wannan harka ta abin da ya shafi yin rafin. Darasin baya na ambaci wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ambaci sinfani min ahalin nari lam arahuma qaumun ma'ahum tsiyatun ka azanabil baqar yadribuna biha nas wa nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil buhut alma'ilatu la yadkhulna aljannata wa la yajidna rihaha wa la yajidna riha fa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. To na fassara hadisin. Yau an wayi gari 'ya'ya mata, musamman 'yan mata, kai hadda ma matan auren, mace sai ta je a ɗinka mata kayayyaki. In za a ɗinka kayan, tela ya sa tef ya auna kafaɗarta daidai wa daida, ya zo gadon bayanta ya auna daidai wa daida, ya zo kan ɗuwaiwanta ya auna, haka gabanta, yadda idan ta sa wa'innan kayan duk abin da Allah ya ce ta ɓoye na yanayin jikinta sai ta bayyanar da shi. Wani lokaci ma ka ga yarinya ta yi riga mai ta fafe gaban rigar gaba ɗaya, duk ga nononta a waje, har suna ce ma abin wai "Show me your breast", nuna mun nononki, ko a fafe baya, "Show me your back", ya zama nuna mun bayanki. Gaba ɗaya ta ɗauki wani ainihin mayafi ko abin rufa ko abin lullubi kamar irin abin tatar kokwaɗin nan, ta yafa a jikinta, duk abin da ke bayanta da gabanta ana gani. Wannan yana daga cikin abubuwa da yake haifar da ainihin rafin. Mutane sun kasa fahimtar wa'innan abubuwa. Daga cikin abin da yake haifar da wannan akwai tsadar sadaki. Abin da yake haifar da fyaɗe ɗin nan akwai tsadar sadaki. Tsadar sadaki. An wayi gari yau idan aka zo sa sadaki ko aka zo kai kayan lefe tukun, za ka ga akwatuna guda 12. Wannan akwati na leshi ne, wannan na zannuwa ne, wannan na takalma ne, wannan na kayan shafa ne, wannan na agoguna ne da abin hannu da abin wuya, wannan na kaza ne, wannan na kaza ne, wannan na kaza ne. Shi kan shi saurayi ma idan ya ga an wuce da wannan akwatin sai ya ji gaban shi ya faɗi. Hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ya ma'ashara shabab, man istada minkumul ba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghallu lil Basri wa ahfadhu lil farj." Ma'ana, ya ku taron samari, wanda duk yake buƙatar ya jima'i, ba 'yar wani zai je ya tsare yana jima'i da ita ba, a'a, in dai yana da wadata, yana da hali, yana da abin da yake zai iya yin aure, to ya je ya aure, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yin auren nan, fa innahu aghallu lil Basri, yana rintsa ganin yaro saurayi, ba zai riƙa ganin 'yan mata ba yana kwaɗayi, zakarinsa na ɗagawa, maniyi ko maziyi yana fita daga jikinsa, ba zai samu wannan ba. Kuma wa ahfazu lil farj, zai tsare mashi farjinsa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce, to wanda ba yi da iko, bai da kuɗin yin aure, kuma yana son auren, manzon Allah ya ce fa alaihi bisau, to ya riƙa yawaita yin azumi na nafila, fa innahu lahu wija. Azumin nan na nafila yakan mai da shi kaman dandakakken tauran da ba yi da buƙatar mata. Sai aka wayi gari yaro yana son yarinya, amma sai ya kawo wa'innan akwatuna, ba yi da kuɗi, ita ma tana son shi, kuma ga wayoyin nan a hannunsu. Kawai sai ya kira ta, tana cikin gidan mahaifinta, kawai sai ya kirawo ta da waya, ya faɗi mata inda za su haɗu, ya ɗauke ta, ya je ya gama fasikanci da ita, ya ɓata mata rayuwarta, ya aje ta. Daga nan tarbiyyarta da mutuncinta duk ya lalace. Wannan yana daga cikin abin da ya wajaba mutane su duba. Sai bidi'o'i da aka shigo da su cikin harkar aure, yana daga cikin abin da yake kawo harkar fyaɗe.
Bidi'o'i daban-daban. Kana ganin yarinya ka ce kana santa da aure, kana ganin kamar ba mai santa, da ka ce kana santa da aure, sai a fara maganar a kawo kuɗin nuna kai, a kawo kuɗin gaskiya gaisuwa, a kawo kuɗin uwa, a kawo kuɗin uba, a kawo kayan sa rana, a kawo dukiyar aure. Sannan duk bayan an gama wa'innan abubuwa, sannan a can a ƙarshe sannan a ɗauki wani ɗan sadaki kaɗan a ce an sa, bayan an anshi kuɗin gaisuwar uwa da na uba. To yaran nan idan suna son auren nan kuma babu kuɗin da duk za a kawo na bidiyoyin nan, ba dole su riƙa tsare juna ba a hanyoyi, a gurare, suna ainihin fasikanci. Ta wannan dalili in yarinya ba ta yadda ba, saurayi ya je ya raping nata ko wani abu mai kama da wannan. Ɗazu na ambaci maganar sa tufafi masu matse jiki. Na taɓa karanta wani abu da ya faru a Ingila, ɗaya kuma a Amerika. Wata yarinya ta sa irin wa'innan matsatsun kaya masu bayyanar da tsiraici, ga jikinta duk a bayyane tsirecinta. Sai wani saurayi ya ƙoƙarin ya attempting, ya ƙoƙarin ya same ta, ya yi zina da ita, ta ƙi yadda. A ƙarshe ya kama ta da ƙarfi, ya yi raping nata, ya yi mata fyaɗe. To bayan ya yi mata fyaɗen nan, sai iyayenta suka kai ƙara wajen magistrate, kuma aka ɗau lauyoyi, shi ma iyayen shi suka ɗau lauyoyi, aka shiga kotu, aka fara shari'a. To akwai wani abu da masu shari'a ke kira cross examination, a zo ana ma mutum tambayoyi. A lokacin da aka zo ana ma yaron nan tambayoyi akan me ya faru har ya yi raping ɗin wannan yarinya, sai yake gaya ma magistrate, ya ce ko kai ka ga irin nau'in shigar da ta yi, sai ka yi ƙoƙarin kai attempting ɗinta. Jin wannan sai magistrate ya umarci yarinya, ya ce ranar da za a dawo kotu, rana kaza ga watan kaza, ki yo irin shigar da kika yi a wannan ranar. Yarinya sai ta yi irin nau'in shigar da ta yi a wannan ranar. Tana zuwa da aka shiga kotu aka fara shari'a, ta miƙe gaban kotu, alƙali ya ga yanayinta, nan take ya kori shari'a, ya ce a ke kika ja aka yi maki raping irin kan wannan shigar da kika yi. To yau sai a wayi gari a irin private school ɗin nan, irin makarantun nan masu zaman kansu da makarantun gwamnati, duk da an san da addinin Musulunci da na Christianity babu wani addini da ya yadda a riƙa bayyanar da tsiraici. Sai ka ga ainihin mace malaman makaranta tana koyar da yara 'yan primary ko 'yan secondary school, ko lecturer ce ita a jami'a, ga wani ɗan siket ta sa iyakar cinyoyinta, inda alli zai faɗi ta duka za ta ɗauki allin nan, pant ɗinta da duk wani underwear nata yaro zai iya gani. Yaro tun yana ƙarami yana kallon tsiraici. Me zai sa irin wa'innan ɗabi'un ba za su riƙa faruwa ba? Saboda haka wa'innan duk suna daga cikin abin da suke haifar da fyaɗe, raping. Ya kamata iyayen yara su kula da irin wa'innan abubuwa, a koma a riƙa maimaita aya can ta Alƙur'ani da Allah ya gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna zalika adana an yu'rafna fala yu'zain. A maimaita wannan ayar, a karanta, a fassara, kamar yadda Allah ya saukar da ayar da za a riƙa yin salloli biyar tsakanin dare da yini, to har ka Allah ya saukar da wahayi na cewa matayen musulmi su riƙa sanya hijabai suna rufe jikinsu, kada su riƙa fita kasiyatun ariyatun. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mutane su duba da kyau. Banda wannan, akwai samar da ƙungiyoyi na asiri, cult. Irin ƙungiyoyin nan na asiri, wani malamin tsubbu ne zai ba shi laƙani cewa ya je ya samu yarinya 'yar shekara 3 ko 'yar shekara 7 ko 'yar shekara 11 ko 'yar shekara kaza, ya je ya fasikanci da ita, ya kawo maniyin nashi da nata, a je za a haɗa mai laƙani iri kaza. In shi ɗan siyasa ne, a ce zai samu zaɓe; in shi ɗan kasuwa ne, zai samu kuɗi; in shi kaza ne, zai samu ɗaukaka iri kaza. Duk waɗannan abubuwan suna daga cikin musibin da suka dabaibaye mu A ƙasar nan ya kamata a dubi wa'innan abubuwa da idon basira. Banda wannan, akwai ɗora ma yara 'yan mata talla. Talla, yarinya a rayuwarta gaba ɗaya ba ta da aiki sai tallace-tallace. Gari na wayewa a ɗora ma yarinya alayyaho da tumatir da tarugu, tana bi gurare tana talla. Tana gama sai da waɗannan abubuwa, rana na yi a ɗora mata dafaffiyar masara. Tana zuwa ta sayar, ta dawo a sake ɗora mata gyaɗa ko ƙuli. A yini yarinya te talla sau huɗu. Ita kuma uwar tana jinjina mata, tana jin daɗi: "Haba 'yata, aikin ga yanzu za ki tara kayan aurenki, za ki kaza, za ki kaza." Wannan talla tana ɗaya daga cikin abin da yake haifar da fasikanci da harkar fyaɗe da abubuwa miyagu. Yarinya ƙarama tun tana da kunya da ladabi da girmama mutane, ta je nan gurin, ta je tashar mota, wannan ya kawo mata duka zai taɓa ɗoyawanta, ta yi zagi, wannan ya zo zai taɓa nononta, tun tana zagi har gaba ɗaya ta saba da irin wa'innan abubuwa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake faruwa, ana tsare yara 'yan mata a irin wannan yanayi, ana masu fyaɗe. Ya kamata mutane su dubi wa'innan abubuwa da kyau. Hakanan aiken yara 'yan mata kasuwa da aiken su shaguna da sauran gurare. Ta wannan dalili wani fasiki zai tsare su, yana ƙoƙarin ya amfani da su a irin wa'innan kafafe ko a irin wa'innan gurare. Wannan duk ya kamata mutane su gane wa'innan hanyoyi suna daga cikin ainihin abin nan abubuwan da ke haifar da fyaɗe a cikin gidaje ko a kasuwanni ko a shaguna ko a sauran guraren da bai dace ba. Banda wannan, akwai wasu al'adoji da suke gudana a ƙasar Hausa na yadda ainihin yara balagaggu za su riga shiga ɗakunan matan yayyansu. Ya saba ma shari'ar Musulunci. Har a riƙa magana ana wasan ƙanin miji akwai daɗi, idan tana niƙa ya hau baya, kaga wasa ya lalace. Yaro ya je ya zauna ɗakin matar wanshi sai awa 1, 2, 3, sama da haka suna ɗaki, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La ya kalu wannan rajulu ma'a imra'a", kada wani mutum ya kuskure ya kaɗaitu tare da wata mata face shaiɗan shine na ukunsu. Sai wani ya ce: "Ya Rasulallahi, ko da karatun Alkur'ani yake karantar da ita?" Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ko da Maryam ce 'yan Imrana." To ba ya halatta ka kaɗaita ko ka keɓantu da ita, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, allati ahsanat farjaha. To kaga manzon Allah ya ce ko da ita ne. To dubi abubuwan da yake faruwa, me zai sa irin wannan ba zai haifar da barna ba daban-daban? Yau an wayi gari za a zo a irin zamanin nan, abubuwa da ya kasance idan an zo an yi aure, sai a zo a riƙa yin wani abu da ake kira cocktail party. Idan aka zo, ga janibai guda biyu, ga amarya tare da ƙawayenta, ga ango tare da abokansa, ga iyayen amarya a janibin nan, mazansu da mata, ga iyayen ango a wannan janibin, maza da mata. Yara a gaban iyayensu, a gaban surukansu, za a ce za a yanka kek. Kafin a ce za a yanka kek ɗin nan, wata tsigalalliyar yarinya mara mutunci mara kunya ita ce za ta miƙe a gaban jama'a tana bayanin wai irin yanayin siffar ita wannan amaryar. In ta gama bayani, a yi clapping, a yi mata tafi. Shi ma abokin ango zai tashi ya faɗi quality ɗin abokin shi, shi ma a yi clapping, a yi mai tafi, ana murna, ana jin daɗi. Ƙarshe bayan haka a zo a ce za a yanka kek, a kama da ɓangaren amarya iyayenta da ɓangaren ango, kowa ya miƙo hannu a yanka kek. Yarinyar nan a gaban iyayenta ta sa fork ta tsikaro wannan kek da aka ainihin yanka, sai ta tsikaro kaɗan haka, sai buɗe baki kamar hankaka, sai ta saka mashi, sai a yi tafi. Shi ma sai ya yi haka, shi ma ya saka mata a bakinta, a yi tafi. Daga nan a kaure da kiɗa da rawa.
Tsakanin ɓangarorin nan biyu. A satin nan da ya gabata ma na ga irin wannan a wani gida daga cikin manyan gidajen manyan ƙasan nan, inda wani yaro ya yi aure, dala ake mannawa, dala ake mannawa. A wannan yanayi da wasu za su yi kwana 7 ko 3 ba su ɗora abinci a gidajensu ba. To irin wannan duk yana a daidai lokacin da wannan ke faruwa, samari da 'yan mata kowanne yana ɗokantuwa da ya fasikanci koko an motsa mai sha'awar shi, ya za a iya biya bukatarsa. Duk lokacin da ya ci karo da wata yarinya yana iya yi mata fyaɗe, ya ainihin aiwatar da abin da yake so. Yana daga cikin abin da yake haifar da yin fyaɗe a irin wannan yanayi da muke ciki, akwai kayan maye, kayan shaye-shaye da aka shigo da shi. Kayan maye, kayan shaye-shaye, yaro ne ya sha kayan maye, ya bugu, ya fita cikin hankalin shi, me zai sa ba zai je ya aiwatar da irin wa'innan abubuwa ba? Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane ka duk abin da yake sa maye haramun ne, kuma kowane abin maye abin nan wa kullu miskirin haramun, wa abin nan duk abin da zai sa maye haramun ne, kuma duk abin da yake abin nan mai sa mayen nan haramun ne, ba ya halatta a riƙa amfani da shi. Yaro ya sha koken, a'a ya sha irin Benylin ko Totalin ko waye da ire-iren wa'innan abubuwa, ya bugu ya fita cikin hankalinsa, to me zai sa ba zai iya tara yarinya ba ta kowane yanayi ya ƙoƙarin yin jima'i da ita? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhamru ma khamar al'aqal, giya ita ce abin da ta sha makance hankalin mutum gaba ɗaya, ba a iya ainihin wato bai iya controlling ɗin kansa. Bayan wannan akwai rashin kishi, shine barin yara waɗanda ba su dace ba, ba muharramai ba, su riƙa faɗawa cikin gidaje, cikin ɗakunan matan aure daban-daban. Duk wannan yana daga cikin ainihin abin da yake haifar da fyaɗe ɗin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan alkiyama ta tsayu, za a rubuta a ƙofar gidan aljanna: anti haramun alad dayus, ya ke aljanna, wato ke haramun ce ga mutumin da bayi da kishi. Saboda haka wa'innan duk yana daga cikin abin da yake haifar da irin wa'innan abubuwa. Hakanan akwai wani tsarin karantarwa da ya shigo Najeriya wanda ake kira sex education, wai ilimin batsa ko ilimin lalata ko koyar da ilimin jima'i ko koyar da ilimin fasikanci, sex education. Na taɓa karanta wata kissa inda wani yaro a Ingila da aka fara koyar da wannan sex education, an karantar da su a aji theory, a karance. Bayan sun fita ya ga ya kamata ya aikata practical, ya nemi wata yarinya ta ba shi haɗin kai, da ta ƙi yadda ya kashe ta, a ƙarshe jima'i da ita. To tun daga wannan lokaci gwamnatin ƙasar Ingila ta canza tsarin karantarwarta gaba ɗaya. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake haifar da harkar fyaɗe. Wani lokaci ma talauci da rashin abinci yakan haifar da irin wa'innan abubuwa a wani lokacin, a lokacin da ainihin mace ba ta da abin da za ta ci, to in ba Allah ya kiyaye ba, to komai yana iya faruwa a irin wa'innan abubuwa. Na gaba ga rashin samar da ingantacciyar tarbiyya irin ta addinin Musulunci. Ya mace wata aba ce mai daraja, mai kima, wadda Musulunci ya ce a tarairaye ta, domin ita ce za ta ladabtar da yara, ta tarbiyyantar da su, ta ba su tsari mai kyau a cikin gidaje. To idan ka wofintar da ya mace, baka ba ta ilimi ba, baka ba ta tarbiyya ba, baka ba ta karantarwa ingantacciya ba, baka kula da ita ba, to kowane irin abu yana iya faruwa, yanda yake gaba ɗaya abubuwa za su lalace, a wayi gari gaba ɗaya babu ainihin tarbiyya a gurin iyaye mata. Saboda haka Alkur'ani mai girma Da ya tsara hikimar tsare mace a cikin gida, a kula da ita, a ciyar da ita, a tufatar da ita, a ba ta ingantacciyar kulawa. Ita kuma idan ta haifi yaranta ta ci gaba da ba su tarbiyya. Musulunci ya san dalilin da ya sa ya wannan tsarin da irin wannan karantarwar. Amma yau an wayi gari wasu suna ganin kamar hakan ƙauyanci ne, shi yasa aka wayi gari barna ta watsu birni da ƙauye, kamar yadda nassin Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Barna ta faru birni da ƙauye, ko kuma a ce cikin ruwa da kan tudu, ko kuma a ce manya da ƙanana, ko a ce mata da maza, ko a ce malamai da almajirai, ko a ce shugabanni da waɗanda ake shugabantar, ta kowane ɓangare ɓarna ta watsu. Allah ya ce liyuziqahum ba'd allazi amilu, domin ya ɗanɗana ma mutane kaɗan daga cikin shashin abubuwan da suka aikata, la'allahum yarji'un, ko sa dawo su gyara ɗabi'unsu da halayensu. ‘Yan uwa al'ummar musulmi masu girma, babu shakka akwai wajabcin kulawa da ba ‘ya'yaye tarbiyya ingantacciya. Ai ba komai ba ne, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce: iza atakum man tardauna dinahu wa khulqahu fazawwijuhu. Idan wanda kuka yadda da ɗabi'ar shi da addinin shi da irin tarbiyyar da yake da ita, idan ya zo neman ‘yarku aure, ku auren masa. Manzon Allah ya ce: illa tafa'alu, in ba ku yi haka ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, to za a samu barna gaskiya mai girma a cikin ƙasa da fitina wadda ba a san ta ko iyakarta ba. Ɓangaren mace kuwa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: tun kahul mar'atu li arba'in. Ai ana auren mace ne saboda ɗayan dalilai guda huɗu: ko dai aure ta saboda kyanta, ko saboda dukiyarta, ko saboda dangantakarta, ita 'yar gidan wane ce, ko saboda addininta. A ƙarshe sai manzon Allah ya baka umarni ya ce: fa alaika bi zati din fa innaha taribat yadaka. Na hore ka da ka auri ma'abuciyar addini domin ita ce wadda za ta daɗi hannunka. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, wannan darasi nan ya kamata in dakata saboda yadda ake nuna mun alamar lokaci yayi, tare da fatan Allah mai girma da ɗaukaka ya mana taimako, ya mana jagora. Allah ya taimaki addinin musulunci da musulmi. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wassalamu alaikum wa.